ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna tafsir a cikin Suratul Waqi'a, inda jiya muka tsaya a kan aya ta 46. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba a kan aya ta 47.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani dangane da ashabu shimal, ma'ana waɗanda za a ba wa takaddun ayyukansu a ta hannun hagun ɗinsu. Yana bayanin laifuffukan da suka aikata, kamar yadda muka karanta jiya, yana cewa kanu yusiruna alal hinthil azim, sun kasance suna wato kafewa akan wato babban zunubi, ma'ana ba sa tuba, ba sa daina aikata shi. To laifinsu na biyu shine ya ce wa kanu ya ƙuluna a idza mitina wa kunna turaban, sun kasance suna cewar yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, wa izaman muka zama ƙashi, a inna lamab'uthuna, yanzu za a tashe mu. A ma'ana bayan mun mutu jikinmu ya zama ƙasa, ya zama ƙashi, a ce kuma wai za a dawo da mu yadda muke, kuma za a tashe mu. Wannan sun faɗi haka ne saboda ƙaryata tashin alƙiyama. Suna ganin idan har suka mutu jikinsu ya zama ƙasa, suka zama ƙashi, ta ya za a ce za a dawo da halittar? Saboda haka kawai ba zai yi ba a dawo da halittarsu har su tashi, har a tashe su ranar alƙiyama. Awa aba'una al'awwalun, yanzu har da iyayenmu ma da kakanninmu na da can ɗin nan, ma'ana yanzu ba mu ba ma, har iyayenmu da kakanni yanzu su ma za a ce wai za a tashe su bayan jikinsu ya rididdige ya zama ƙashi, ya ƙashin ma kawai ya rididdige ya zama ƙasa, a ce su ma wai har su za a tashe mu. Kaga wannan tambaya ce ta musu, ta inkarin tashi alkiyama. Shine sai Allah ce qul innal awwaluna wal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Ka gaya musu, ka ce mutanen farko, ba ma iyayenku da kakanni ba, mutanen ma farko tun daga ma farkon ɗan adam, wal akhirina da kuma na ƙarshe, waɗanda ma ba su zo ba sai nan gaba. To lamajmu'un, gaba ɗaya sai an tattara su, gaba ɗaya za a tashe su a tara su ranar alkiyama, tun daga mutum na farko da ya mutu zuwa na ƙarshen mutuwa.
To sai an tara su gaba ɗaya, ba maganar ku ake koma iyayenku ko ma kakanninku ba. Wannan shine laifin da suka yi, ƙaryata tashi alƙiyama. Sannan kuma wannan wato shi ake kira ilhadi kenan. Sun auna abu da hankalinsu, saboda haka sai suka musa tashin alƙiyama, saboda suna ganin ya saɓa wa hankali. A ce mutum ya mutu ya zama ƙasa kuma a sake haɗa shi a tashe shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ga faɗa musu, yake cewa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah shine yake ƙagar halitta, ba wanda ya taɓa yi, ba kwaikwayo Allah ya yi ba, ba wani ya ga yayi yayi ba. Thumma yu'iduhu, sannan zai sake me da ita halitta. Bayan ya ƙage ka ta yi rayuwa ta mutu, to zai sake komar da ita yadda take. Allah sai ce huwa ahwanu alai, wannan ma shi ya fi masa sauƙi. Abin da ya fiye wa Allah sauƙi ma kenan. Misali yanzu gini ne ba wanda ya taɓa yi, sai ka ƙirƙiro shi ka yi shi, ba wanda ya taɓa yi, ba ka gani a wajen kowa ba. To da kai ginin sai ya rushe, ba za ka iya mai da shi ba, za ka iya mai da shi. Ka mai da shi ma ya fiye ma sauƙi fiye da da baka taɓa ganin wanda ya ga ya yi irinsa ba ka ƙirƙiro. To Allah ƙirƙiro in ma magana suke, muƙaddara ma akwai abin da yake yi wa Ubangiji wahala, to ai ya kamata wahalar ƙirƙiro halittar tafi yawa sama da me da ita. Saboda haka abin da suke musun ma shi ya fi sauƙi a wajen Allah ya mai da halitta yadda take, kamar yadda yake faɗa a wata aya, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Shin mutum baya ganin cewa mu muka halicce shi tun kafin ya zama komai? Da fa shi babu ne, muka ƙirƙire shi muka halicce shi. To wannan ba zai ba shi mamaki ba, da shi babu ne aka yi shi. Sai abin da zai ba shi mamaki shine bayan mutum ya mutu a tashe shi. Kaga wancan ai shi ya fi abin mamaki, da babu kai aka ƙirƙire ka aka yi ka. To shine a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗar wato cewar ai mutanen farko ma da na ƙarshe kowa ma za a tashe shi. Ila miƙati yaumin ma'lum, zuwa wato wani lokaci na rana wacce take wato ma'alum sananniya, ranar da Ubangiji ya ƙayyade, ranar da Ubangiji ya sanya za a tashi mutane. To a wannan ranar za a tashi kowa. Ubangiji ba zai yi wato ba zai tashi mutane ba kafin ranar ta, haka in ta zo ba zai jinkirta ba. Saboda haka kawai jiran rana ake. Shi Allah yana sanya lokaci a idan lokaci bai yi ba, ba zai ba. Saboda haka su jira su gani, ranar alkiyama tana yi duka za a tashi kowa. A sai ce fa innahum fa mali fa innahum la'akil thumma innakum ayyuha dhaluna almukaththibun. Sannan kuma ya ku waɗannan ɓatattu waɗanda kuke masu ƙaryata tashin alƙiyama, la'akiluna min shajarin min zaƙum, ku masu cin itaciyar zaƙum ne. Ya ku masu ƙaryata tashin alƙiyama, masu ƙaryata alƙur'ani, masu ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lalle ku masu cin itacen bishiyar zaƙum ne. Ita bishiyar zaƙum a cikin wuta ma take tsirowa ta girma, kamar yadda Allah ya ce a innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim Ita wuta ce da take fitowa a cikin wuta, ita bishiya ce da take fitowa a cikin asalin ma wuta. Kaga a cikin wuta ta fito, a cikin wuta ta girma, to ita ce abincin 'yan wuta. Shine sai Allah ce famali'una milhal butun, kuma za ku riƙa cika cikukkunanku da ita, za ku yi ta ci sai kun cika cikinku. Malamai suka ce Ubangiji zai sa musu yunwa, dole ma sun ci, kuma ba amfanar da su za ta yi ba, ba za ta yi musu maganin yunwa ba, amma dole sai sun ci. Fasharibuna alaihi min alhamim, sannan kuma ku masu shan ruwan wato zafi ne, banda wannan bishiyar zaƙum da za ku ci, to ruwanku na sha shine ruwan zafi, wanda kamar yadda Allah faɗa a wata aya cewa ya gali fil butun, idan mutum ya sha shi ma tafarfasa zai riƙa yi a cikin cikinsa. Kuma idan ma ya kafa kai zai sha, saboda tsabar zafin ruwan gaba ɗaya fuskarsa za ta ɗaye, kamar yadda yake cewa ya shiwul wujuh, yana ɗaya fuska, bi'isa sharab, wannan irin abun hawa ya munana. Kaga mutum yana kafa kai zai ɗaye fuskarsa gaba ɗaya. Kaga wannan akasin abincin aljanna kenan. Idan muka kula a can ayoyin baya yi bayanin aljanna da abincinta mai daɗi, to nan kuma yake yin bayanin wuta da irin wato azabat. Ko iya wannan ya isa ɗan wuta azaba, a ce kawai ba za ka ci abinci ba sai wannan abinci. Sai ce haza nuzuluhum yawmaddin, wannan ita ce irin liyafar da za a yi musu rana alkiyama. Ma'ana wannan abincin da kuma itaciyar zaƙum ita ce liyafarsu. Liyafa shine abin da ake saukar baƙo da shi a farko. Idan baƙo ya zo gidanka, abincin da za ka sauke shi na farko, misali ƙila inda hali ka kawo masa lemo da wasu abubuwa dai na wato a daɗi na abinci, to shine liyafa, abin da za ka fara kawo masa bayan ya zo. To su wannan abin da aka yi lissafi na wato itaciyar zaƙum da kuma abincin da Ubangiji ya kawo cewar za su ci, shine Allah ya ce wannan shine liyafarsu, shine masaukinsu a ranar alƙiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa nahnu khalaqnakum, ai mu muka halicce ku, ya ku waɗannan mutane kafurai, da babu kuwa, da ba babu ku ba muka halicce ku, to kuma don me za ku riƙa mamakin Wai dan mutum ya mutu a ce ya zama ƙasa, ya zama ƙashi, a ce sake tashi, a ce a sake tashinsa daga ƙabari. To da ba ku da ai babu ne muka samar da ku, falaula tusaddiquna. To shin za ku gaskata tashin alƙiyama? Tunda da babu ku muka samar da ku, to shin za ku gaskata tashin alƙiyama? Ko kuma ina ma dai ku gaskata tashin alƙiyama bisa la'akari da wannan cewa Ubangijin da har yake da ikon ya samar da ku daga babu, to ku yadda cewa zai iya dawo da jikukunanku a tashe ku ranar alƙiyama. Ya ce, a fara'aitun ma tumnu, shin ba kwa ganin manin da kuke zubawa a cikin mahaifa? A antum takhluqunahu, ku kuke halittarsa, am nahnul khaliqun, ko mu muke halittarsa? Manin da kuke zubawa ya zama mutum, kaga an haife shi, ko kuka halicce shi ko mu muka halicce shi? Idan mu muka halicce shi, idan mu muka halicce shi, to ta ya za ku yi inkarin ba za mu iya dawo da jikin mutum ba bayan ya zama ƙasa, bayan ya zama ƙashi? Ku dai kawai jima'i kuka yi, mani ya fito ya shiga mahaifa, to wa ya halicce shi a cikin mahaifar? Ku ne ko mu ne? Idan mu ne, to ta ya za ku yi musun mu dawo da mutum bayan ya mutu an binne shi ya zama ƙashi, ya zama ƙasa? To kaga a nan Ubangiji yana ba su hujjar hankali, tunda su ma ai sun zo da batun hankali ne. Hankali magana suka zo da ita ta daidai da hankalinsu. To sai Ubangiji yake ba su hujja irin ta hankali. Shi ya sa shi wanda zai zo da irin wannan falsafancin ko kuma masu ilhadi na kowanne zamani ma, ba maganar aya da hadisi za ka yi musu ba. A wasu lokutan za ka yi musu magana ne yadda suka zo da maganar hankali, kai ma irinta za ka zo da ita. Wata rana Imamu Shafi'i wani mutum ya zo ya ce masa, ya Allah zai haka, shi ya halicci mutane, kuma wani ya nufe shi ya aikin aljanna, wani ya shirye shi, wani kuma ya ƙi shiryarsa, kuma wanda ya shirya ɗin ne ya sa shi a aljanna, wanda ya ƙi shiryarsa ya sa shi a wuta. Shi wannan ai zalunci. Sai Imamu Shafi'i ya biyo masa ta yadda ya biyo da hankali ɗin, ya ce to shin ita shiryar kayan Allah ne ko kuma kayanka ne? Sai ya ce kayan Allah ne. Ya ce to ka bar shi ya ba wanda yake so ya hana wanda yake so. Ba shi kenan ba, tunda kayansa ne, ta ya dan ya hana wani za a ce zalunci? Kaga ba zalunci ba ne. To kaga idan da ya kama aya da hadisi, kila ma wanda yake tuhumar ma Allah, wannan aya da hadisi za ka kawo masa yadda. Kamar Nimrud ne da ya zo wa da Annabi Ibrahim irin wannan, shi ma sai je masa da irin wannan dai abu, ya ce inna Allah, ya ce a uhuyi wa umid. Annabi Ibrahim ya ce a rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na yana kashe yana raya. Sai Nimrud ya ce a to in dai kashe da raya da ai mai sauƙi ne. Ya ce ana uhyi wa umiit, ni ma ina kashe ina raya. Aka ce sai je fito da fursunoni guda biyu wanda aka riga aka yanke hukuncin kisa. Sai ce kai a kashe ɗayan, aka kashe. Ya ce kai je kana raya, kai ga ɗayan. Ya ce to ba gashi na kashe na raya ba.
To kaga yanzu ana Annabi Ibrahim, ai ba maganar wani aya ko hadisi ko ka ji tsoron Allah, ya za ka haɗa kanka da Allah, a'a, sai zo masa da makamancin abin da ya zo da shi, ya ce to inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. To Allah yana fito da rana ta gabas, kai kuma ka fito da taka ta yamma. Kaga fa buhital ladhi kafar, sai ya ruɗe kawai ya rikici. Kaga ai shine ko tunda an ji can Allah ya kashe ya raya, shi ma ya kashe ya raya, yanzu ba a nan za a tsaya a jayayya ba. To ai Allah ba wannan kaɗai yake ba, yana fito da rana ta gabas, kai kuma fito da taka ta yamma mu gani. To haka irin waɗannan masu falsafa, masu ilhadi ake musu yanzu, suna nan a wannan zamanin suna yaɗa wannan aƙida ta ilhadi a manya-manyan makarantun boko, aƙida cewa ba Allah, aƙida cewa mu'ujiza ƙarya ne, ta saɓa wa hankali. To kaga ai ba magana za ka yi musu ta aya da hadisi. Kuma kaga su suka kama kansu da kansu, tunda suna ƙaryata Allah ne da sunan binciken kimiyya. Inda suka kama kansu da suka ce akwai ba ta samuwa daga babu, rayayye baya samuwa daga matacce. In ka ga rayayye to akwai wani rayayye da ya gabace shi. To tunda suka faɗi haka, kaga kenan sun ƙaryata kansu. Kenan tunda akwai ba ta samuwa daga babu, to mutane da aljanu da bishiyoyi da kenan ba babu ce ta samar da su, akwai wani wanda ya halicce su kenan. Saboda haka kaga da irin wannan ne za ka je musu. Amma maganar aya da hadisi to ai ba su ma yarda da ita. Kuma wannan shi ya sa malamai na da suka fito da maganar mantiki. Asalin mantiƙ shi mantiki shine falsafan musulunci. Asali akwai mutanen Farisa da Girik waɗanda suke fito da irin waɗannan abubuwa na falsafa na hankali don su yaƙi aƙidun musulunci. To su kuma malamai na lokacin su ma suka aro wannan falsafa ta Girka, sai suka mata kwaskwarima, duk abin da ya saɓa musulunci suka cire shi, sai suka ƙirƙiri ilimin mantiq kenan, ma'ana ilimin magana. To kaga da wannan ne suka yi ta ƙoƙari suna wato a da martani ga su 'yan falsafar da suke ƙoƙarin ruguje aƙidar musulunci. Saboda haka shi mantiq larura ce ta sa malamai suka fito da duk da akwai cece-kuce tsakanin malamai, akwai waɗanda ba su yarda da shi ba, hujjarsu shine daga Girik da sauran kafirai aka samo shi. To amma dai na fi gamsuwa da malaman da suka ce abin da ya saɓa wa Alƙur'ani da hadisi da a mantiq a aje shi, abin da bai saɓa ba a ɗauke shi. Wannan shi ne. Domin kaga wannan zamanin ma an fi buƙatar ilimin mantiki sama da wancan zamani. Ko da ba mantiki ba, yana da kyau a ce an shirya wata falsafa ta musulunci ta yadda za a riƙa mai da martani ga irin waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin a wato su yaƙi aƙidar musulunci. To shi ne sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a nan yake cewa to ai mani da kuke zuba a cikin mahaifa, ko kuka halicce shi ko mu muka halicce shi? Sai yake cewar nahanu ƙaddarna bainakumul mauta, mu muke ƙaddara mutuwa a tsakankaninku.
Bayan mun halicce ku, mu muke hukunta mutuwa, muke hukunta mutuwa a kanku. Wa ma nahnu bi masbuqin, kuma wato mu ba mu kasance masu gajiyawa ba, masu kasawa shine masbuqin a nan. Ba mu kasance masu gajiyawa ba, masu kasawa ba. Ala an nubaddila amsalakum, ma'ana ba mu kasance masu gajiyawa akan mu canza wato wasu makamantanku ba, mu shafe ku gaba ɗaya, mu zo da wasu waɗanda ba ku ba. Wannan ba mu gaza ba, bai gagare mu ba, kuma wani abu ne da za mu iya. Saboda haka muna da ikon wato mu gusar da ku mu kawo wasu madadinku. Shi yasa ya ce ala an nubaddila amsalakum, muna da ikon mu canza wasu makamantan ku, wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, ko kuma wato mu mai da ku halittar ku cikin abin da ba ku sani ba. Ma'ana mu mai da ku halittar ku bayan kun mutu, kun zama ƙasa, kun zama ƙashi, sai mu mai da ku yadda kuke da. Ya ce wa laqad alimtumun nash'atal ula falaula tadhakkarun. Ai kun san halittar farko, kun san da cewa ai mu muka halicce ku tun babu ku ko? To tunda kun san da haka, ta ya za ku yi musun wato ce in mutum ya mutu za a sake wato halittarsa, a dawo da shi, a tashe shi, wato domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa hisabi. To tun da dai mu muka ƙagi halittar ku tun babu ku, to ta ya za ku riƙa musu haka? Sai ce afara'aitum ma tahruthun, ku ba ni labari abin da kuke nomawa, abin da kuke huɗawa. A antum tazra'unahu, ku ne kuka tsirar da shi, abin da kuke noma. Yanzu an bar magana halittar ɗan adam, an tafi kai tsaye zuwa batun halittar tsire-tsire, halittar tsirai da shukoki. Ya ce ku ba ni labarin abin da kuke noma. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ku kuke fitar da shi in an shuka ko kuma mu ne masu fitar da shi? Ku kuke fitarwa. Yanzu idan mutum ya huɗa ko noma ya shuka, to ba koma gefe zai ba, ba gida zai tafi ba, ya batta sai ta fito, ko ba haka ba? To me yasa ba zai tsaya ya fito da ita ba? Kaga kenan Allah ne yake fitar da ita, kuma kai ƙwaya ka binne, amma sai kaga ganye kuma ya fito. Wannan ba abun mamaki ba ne, ba abun a yarda da Allah ba ne, ko iya harkar tsire-tsire. Shi yasa duk wanda suka yi ilimi na kimiyya, idan banda Bature ya maguzantar da ilimi, su ya kamata su fi gane ikon Allah, musamman wanda suka yi ilimin jogirafi, ya kamata su fi kowa gane ikon Allah, su fi kowa fahimtar halittu manya-manya da Allah ya yi. 'Yan jogirafi, masu batun a sararin samaniya, ilimin kimiyyar sararin samaniya, duk dai wanda suke ɓangaren kimiyya kawai, musamman ta halitta, ilimin wato sanin tsire-tsire ko ilimin harkar gona. To duk waɗannan ilimomi ne da ya kamata a ce mutum ta hanyarsu ya gane Allah gaskiya ne kuma za a tashe shi. Kaga akwai wani, an ce shi masanin lissafi ne. Shi inda ya nazari Sai ya ga ɗaya ɗin nan dai ɗaya ce, ita ce lamba, da ɗaya ake fara. In ka kai 100, in ka kai 10, ya ka rubuta ɗaya da me? Da zero. In ka cire ɗaya, su zirikan nan su suwaye? Ba komai ba ne ko? In kuma ka cire zero zero, saura nawa? Saura ɗaya. Ya ce in aka kai 100 ma dai ɗaya za a sa da zero ne. In aka kai 1000 za a sa da zirika. In aka kai dubu kaza har biliyan 1, ɗayan nan dai za ka sa da zirika da yawa. Ya ce to wannan ya nuna Allah ɗaya ne, tunda ɗayan nan ita ce cikon lissafi. Ya ce in ka ɗauke ɗayan nan, waɗannan ziran ko sun kai nawa, meye su? Ba wani abu ba ne. In kuma ka ebe su, saura ɗaya. Ya ce to Allah wannan kaɗai ya nuna Allah ɗaya. Shi ya sa kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce a cikin komai akwai abin da yake nuna Allah ɗaya ne. To waɗannan masu ilimin kimiyyar halitta su ya kamata su fi kowa sanin Allah, sanin cewa Allah gaskiya ne, saboda abubuwan mamaki da suke cin karo da shi. Ya ce wa launa sha'u la ja'alnahu hutaman, da mun ga dama abin da kuka noma ɗin nan sai mu mai da shi ya zama busasshiyar ciyawa kawai gaba ɗaya ma, wato ya mutu ya zama kaman karmami, kaman busasshiyar wannan. Fazaltum tafakkahun, ta yadda wato za ku zama tafakkahuna, kuna wato a ku kai ku yammatu kuna tafakkahuna, kuna jin baƙin cikin abin da ya faru na gashi kun yi shuka, gashi kun noma ta, kun gyara ta, ta yi, amma sai ta zama busasshiya. To shine sai ke cewa inna lamughramun, lalle mu lamughramun, wato an har ku ce lalle mu an ɗora mana tara. Ma'ana idan suka ga a shukar da suka yi ta mutu, ta zama kaman karmami, har za su ce inna lamughramun, lalle mu wato an ɗora mana tara, a lalle mu an ɗora mana wani irin nauyi na tara ke. Bal nahnu mahrumun, kai an ma haramta mana wannan shuka ne kawai ma dai an hana mu ita ne, ba mu da rabo a ciki.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم.
Har yanzu dai Ubangiji yana ci gaba da kawo musu hujjoji na hankali da wasu abubuwa na halitta wanda su kansu sun san ba su suka halicce su. Wannan shi ne ƙalubalen da yake musu, tunda ba su suka halicce su ba, kaga suna da mahalicci kenan. To shi kwa mahaliccin nan, tunda har ya iya halittarsu, to abu ne mai sauƙi in mutum ya mutu an binne shi ya zama ƙasa da shi yadda yake. To shi ne sai yake cewa afara'aitumul ma'a allazi tashrabun, ku ba ni labarin, ku ba mu labarin ruwan da kuke sha, ruwan da kuke sha mai daɗi domin ku hana wa kanku jin ƙishirwa. A antum anzaltumuhu minal muzni, Ku kuka saukar da wannan ruwan daga girgije, daga gajimare? Ku kuka saukar da shi, am nahnul munzilun, ko kuma mu ne masu saukar da shi? Ku ban labari, ku kuka kasa ai sun san ba su suka saukar da shi. To tunda ba su ba ne, Allah ne ke. Kaga nan sai Ubangiji yake tunatar da su da ni'ima da Allah ya musu. Ga shuka, yi kawai za su ba ta waje sai ta fito. Ga ruwa da suke sha, ya aka yi suka samar da shi? Su suke saukar da shi daga gajimare ko Ubangiji? Sai ce a antum a launa sha'u ja'alnahu ujajan, da mun ga dama sai mu mai da wannan ruwan ya zama ujajan, na zartsi. Falaula tashkurun, to dan me ba za ku gode wa ni'imar Allah ba? Idan da mun ga dama, wato sai mu mai da shi na zartsi. Zan ruwan da ka sha ka ji na zartsi. To amma da ba mi haka ɗin ba, falaula tashkurun, dan me ba za ku gode? Ga shi nan ku ebi ruwa mai daɗi ku sha. Kaga wannan ai ni'ima ce, ɗan adam ya ebi ruwa mai daɗi ya sha, kaga ni'ima. In Ubangiji ya riƙe ya hana, ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai sha ruwa yakan ce: "Alhamdulillah alladhi saqana azaban furatan bi rahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bi dhunubin." Godiya ta tabbata ga Allah da ya shayar da mu ruwan sama sakamakon wato tausayawarsa da rahamarsa, da bai sanya shi ya zama wato ruwan zartsi ba saboda zunubinmu. Kaga idan Ubangiji ya ga dama sai mai da shi ruwan zartsi. Ya ce: "A fara'aitumun narar lati turun, ku bani labarin wutar da kuke hura, wutar da kuke ƙyastawa." Kaga ita ma ai ni'ima ce. Ka duba fa abin mamaki, ashana fa za ka goga a jikin sai ka ga wuta ta tashi. Wannan ba ni'ima ba ce da Allah? Ga hanyar da ake bi a tada wuta a da, irin ta amfani da wani kaman wani sille ne haka na rama, ana amfani da kayan shanu, wani dai abu dai suke harhaɗa, sai ka ga an ƙyasta wuta. Akwai abubuwan da za suke ƙyasta wuta. To kaga wutar da kuke ƙyastawa, ku bani labarin. A antum ansha'atum shajarataha am nahnul munshi'un? Wutar da kuke ƙyastawa, ku ne wato kuka halicce ta, ku kuka ƙage halittarta, am nahnul munshi'un, ko kuma mu ne? Ko kuka ƙage halittarta ko kuma mu ne? To kaga idan ba su ba ne, to kenan Allah ne. Allah ce: "Nahnu ja'alna tadhkiratan", mun sanya wuta ta zama wani wa'azantarwa, wani abun tunatarwa. Ma'ana tazkiratan a nan don ta zama wani abun tunatarwa ga wutar lahira. Shi yasa Allah ya kawo wuta duniya don ta zama ta tunatar da kai wutar lahira fa tana da musiba. Ka duba yadda wutar duniya take, to tana tunatar da kai fa wutar lahira ne, ka ji tsoron Allah, kar ka faɗa ciki. Shi yasa ce nahnu ja'alna tadhkiratan, mun sanya wutar duniya ne ta zama mai tunawa mutane ta lahira, ko sa ji tsoron Allah, saboda a wutar lahira ta fi ta duniya sau ninki sau 70. To shine sai ke cewar a fasabbih, a nahnu ja'alna tadhkiratan Mu muka sanya ta ta zama wato mai tunatarwa, wa mata'an, da kuma abun jin daɗi, lil muqwin, ga masu tafiya. Matafiya ka suna amfani da wuta, su kunna su ji ɗumi, su kunna su gasa wani abu, su kunna saboda su haska abubuwan da ke gefensu. Suna amfani da wuta dai ta fuska daban-daban. To shine sai ke cewa fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki. Kaga a waɗannan ayoyin da muka karanta, Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayanin irin ni'imomin da ya wa mutane. Ka duba fa ruwa, shi kansa ruwa ai ka ga ni'ima. Ga ruwa, ga shuka, ga wato wuta. Idan muka kula, waɗannan abubuwan su ne rayuwar ɗan adam, kuma suna da alaƙa da abinci. Na farko ya yi maganar shuka, ba ta hanyar shuka ake samun abinci ba. Sai maganar me? Ruwa. In ba ruwa shuka za ta yi? Daga nan sai maganar wato wuta. In ba ruwan, in ba wuta, ga amfanin gona, ga ruwa, amma ba wuta, ta ya za a dafa abinci? Kaga sai sako maganar. To kaga waɗannan abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa duka don ya nuna musu ni'imar da Allah ya yi musu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Insha Allah za mu tsaya a nan sai gobe. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.